Ni da abokin mahaifina.
Shafi na 45.
Ranar ba mu fita ba sai da yamma muka shirya muka fita ƙasan hotel ɗin wanda bashi da nisa da Eiffel Tower. Daga cikin ɗakuna ma kana hango tower ɗin kamar ka miƙa hannu ka taɓa ta. Tun da muka zo nake so mu je, amma Abbu yana cewa ba yanzu ba. Mun dai yi yawace-yawace sosai, mun je manyan restaurants, wajajen shaƙatawa da na Turawa, har wani modern museum of art muka je, Centre Georges Pompidou, muka kalli hotuna iri-iri. Mun shiga wata ƙaramar art market inda masu zane suke baje basirarsu a wajen. Nan aka zana hotonmu ni da Abbu, ko a haka muka tsaya it was really worth it. Muna sauka ƙasa muka haɗu da Bernadette wanda take building ɗinmu idan za mu fita. Mata ce mai fara'a da ba dariya wadda ta san kan aikinta sosai. Cikin harshen Turanci muka gaisa da ita, yayin da suka yare ita da Abbu zuwa French. Na turo baki na tsaya a gefen shi har suka gama maganganunsu kafin ya dawo ya kamo hannuna yana murmushi. Na maida mishi martani murmushin. Bernadette na tafe muna binta a baya har gaban tower ɗin. Lokacin da na ganni a gabanta, I couldn't believe my eyes. Na kai hannuna ɗaya da ɗaya baki yayin da na ƙanƙame hannun Abbu da ɗayan cikin tsananin farin ciki. Abbu bai gajiya da bani mamaki na farin cikin da ke gigita ni. Tunda muka baro Najeriya sai da nayi calming down Bernadette nata. Mun yi dariya sannan ta mana nuni da matakalar da ake hawa can sama tace mu je. Na zaro ido ina kallon ta tare da nuna mata elevator da mutane suka yi cunkusa a wajen. Na ce, "Ba dai step ɗin nan kike nufi za mu hau ba ko?" Ta yi murmushi, "Dear, believe it worth it. Mutanen nan da kike gani ƙila sai mu je mu dawo wasu ba su samu sun je ba. Kuma idan kika hau elevator ɗin nan babu abin da zaki gani ki bada labari. Mu je." Na kalli Abbu ya min murmushi, a hankali muka ɗaga ƙafa muna bi bayanta. Kafin mu ƙarasa sama na jigata ƙwarai da gaske. Hawa step ɗin bene 704 ba abu ba ne mai sauƙi. Wai don ma muna ɗan tsayawa mu huta ko kuma mu ɗan yi hotuna a wajaje da suka burge mu. At least bayan lokutan da suka fi awa 2 sai ga mu on top Eiffel Tower. Da na leƙa ƙasa ko traces ɗin mutane baka gani, sai kayi zaton cewa dolls dolls ne, but it was amazing really. Na ɗaga kai na kalli sararin samaniya yadda ya zamo so close da ni, kamar in miƙa hannu in kamo kyakkyawar rana da take shirin faɗuwa saboda kusancin na da ita. Mun jima a gun sosai, sai da muka huce har lokacin magariba yayi sannan ne muka bi ta elevator muka sauka ƙasa. Sai lokacin na yarda da maganar Bernadette, sam ban jin daɗin tafiyar ta cikin elevator ba. Sai da ta raka mu har hotel kafin ta mana sallama ta tafi. Muka tsaya a wata restaurant a nan wajen hotel ɗin. Na zauna wajen da aka tanada don hutu yayin da Abbu ya tafi yayi sallah kasancewar ina fashi. Bayan ya dawo muka ci abinci da lemu mai sanyi. Daga nan muka sake komawa ƙasan tower ɗin inda ba mu fi minti 5 da zuwa ba aka fara firework. Sai lokacin na fahimci dalilin da yasa Abbu yake ce min in jira, ashe saboda show ɗin ne. Na ji daɗin hakan sosai kuwa ba kaɗan ba, don ban taɓa ganin abin da ya burge ni kamar kallon firework ɗin nan. Idan ina kallo a cikin fim jikina har rawa yake yi don burgewa. Yau da aka yi displaying abin a gabana sai na ji na rasa abin da a bakin magana in fayyace wa Abbu halin da nake ciki. Kawai na sarƙafo wuyan shi na haɗa bakina da nashi. Ina ji yana fahimci saƙon da nake son isar mashi. Ya rungume ni sosai yana shafa bayana. A hankali janye daga jikin shi ina ɗan murmushi cike da jin kunya. Sai lokacin da ihu da iface-ifacen mutanen wajen ya shiga kunne na, na tuna inda muke da na karkata hankalina ga display ɗin. Bayan mintuna 15 aka gama display ɗin muka koma ɗakin mu. Abbu yana sallah ya kira Daddy ya fara bashi labarin ranar kam har sai da ya gaji da saurare ya min sai da safe. Na turo baki nace, "Daddy, har ka gaji da ni ko?" Dariya yayi yace, "Ni na isa in gaji da Jin story daga bakin uwata. Na gaji ne, ga kuma Mommy ɗinki can tana jira na mu ci abinci. Na ce, "To Daddy, sai da safe, a gaida Mommy." Muka yi sallama na ajiye wayar. Toilet na shiga na yi wanka na fito na shirya. Already Abbu na kan gado, don haka na bi bayan shi muka kwanta. Daga Paris muka wuce Brazil, kwanan mu 5 a can. Muka wuce Amsterdam, can kuma muka yi kwana 4. Muka ƙarasa Beijing, kwanan mu 2 a can. Bana leƙawa ko nan da can saboda tsananin gajiya. Sai a kwanaki na uku muka fita muka je kamfanin su Abu. Babban kamfani ne masha Allah, shi kanshi ofishin Abu wani wawakeken ofishi ne daga isa ace an gina wani ƙaramin gida. Muna zuwa suka shiga meeting, ya haɗa ni da PA ɗin shi. Muka zagaya kamfanin wanda ya ɗauke mu lokaci mai tsawo lokacin kafin muka sake komawa ofis ɗinsa. Har sai da na yi bacci akan kujerar hutu kafin ya dawo, nan ya tashe ni muka koma hotel ɗin muka sauka. Mun sha yawo a Belgium kamar hauka, satin mu ɗaya mun je ƙananun garuruwa da ƙauyukan su, mun buɗe ido, mun shiga kasuwa, mun yi siyayya tarkace iri-iri da kayayyaki. Abu dai duk inda muka je kayan jarirai ne yake saya, unisex har da kayan wasanni. Ina mishi dariya. Satin mu ɗaya cif muka haɗa namu inamu muka dawo. Bayan Abu ya haɗa kayayyakin mu an auna su a container, amma fa sai da muka biya ta Bangladesh wajen Aminu ƙanin su. Kamannin su da Abu har ta ɓaci, gashi da fara'a da ɗan banzan tsokana. Yana karantar mechanical engineering ne a nan university ɗinsu. Already ya mana booking ɗaki a hotel, don haka yana ɗauko mu daga airport can ya wuce da mu. Muka yi wanka, muka yi sallah, muka ci abinci, muka kwanta. Ranar duk nacin Abu ya ƙyale ni yayi don ina jin kaina akan gado. Barci yayi awon gaba da ni. Ina ji yana laluba ta amma na kasa ɗaga hannu balle in maida mishi martani. Ina ji yayi kuta tare da bashi na ci kafin ya janyo ni jikin shi. Ai kuwa sai da ya biya bashin nan da asubahi, har sai da ya ƙara min da alakoro. Kwanan mu 2 a can muka harhaɗa namu ya namu muka wuce Nigeria cike da kewar Aminu da muka saba da shi sosai. Shi ya zama idanun mu a can, duk da cewa ba wasu yawace-yawace ne muka yi a can ba na a zo a gani. Saukar dare muka yi, don haka muna yin sallah har sai barci. Washe gari aka yi ta zuwa sannu da zuwa, ganin gidan amarya da wasu ba su zo sun gani ba. Tsawon kwanaki 3 ana ta shiga da fita kafin ƙafa ta ɗaga. Na tunkari Abu da zancen ina so in je gida in ga su Daddy. Idanu ya ƙura min nutse, lokacin kwanan shi ɗaya a gidana, kamar ba zai yi magana ba. Can kuma ya ce, "Yaushe kike son zuwa?" Na ce, "Idan ka fita gidan Anty Mubina gobe sai in tafi in dawo jibi." Idanu ya zubo min sosai yana kallo na kamar wadda notin kanta ya kwance ɗin nan. "Haba Nafisa, kwana kuma? A'a sam ban yarda ba gaskiya. Za dai ki je ki yini a can, wannan kam na yarda, amma ba don kwana ba." Turo baki gaba, "Haba don Allah ka bar ni, yaushe rabon da in gansu, har na manta fa, kuma sai fa na yi ziyarce-ziyarce idan na je can." Ya ce, "Gaskiya ba zan iya ba baby, kawai ki je ki yini sai ki dawo." Tashi na yi ina dire ƙafafuna, ni ban yarda ba, na yi fushi na faɗa ɗaki. Ya bi ni da kallo yana ɗan murmushi. Yaƙe dare ne, mun gama cin abinci already. Wanka na shiga na yi, na shafa lotion mai ƙamshi sosai na aloe vera, na shafa wani Arabian perfume mai ƙamshi sosai. Na fito ɗakin ɗauke da towel a ƙirjina. Abu yana zaune a gefen gado cikin pyjamas, ya rungumo hannuwana a ƙirji yana kallo na. Ɗauke kai na yi, na je na buɗe wardrobe na fara binciken kayan bacci. Ban ji lokacin da ya tashi daga kan gadon ba, sai ji na yi an ɗaga ni sama cak. Na ɗan saki ƙara cikin tsoro tare da ƙara ruƙunƙume shi kan gado. Ya dire ni tare da biyo bayana. Na fara mirginawa zan sauka, yayi saurin janyo ni tare da pinning ɗina akan gadon ta hanyar riƙe min hannuwana. Kallon juna muka tsaya muna yi. A hankali ya saukar da bakin shi kan nawa ya fara tsotsa a hankali. Da fari mutsu-mutsu na fara, amma daga baya waɗannan effect da charming na Abu.
A duk lokacin da fatar shi ta haɗu da tawa, sukan sa na manta da zancen fushi na biye mishi. A hankali ya ce, "Kiyi haƙuri." Nace, "Um," cikin ɗaukewar hankali don ban san akan abin da yake bani haƙuri akai ba. Yace, "Maganar zuwan ki gida, please ki daure ki je ki musu ni kawai. Kin ji baby, please." Nayi shiru ina sauraron bugun da zuciyar shi take yi. A hankali numfashi na ja nace, "To shikenan." Ya ƙara ja na cikin jikin shi sosai. "Oh Nafisa, shi yasa nake ƙara son ki cikin raina kullum. Jibi zaki tafi da safe sai ki dawo da yamma. Ya miki?" Na gyaɗa mishi kai tare da ƙara shigewa jikin shi. A ranar Asabar muka ɗauki hanya ni da shi sai Kaduna. Misalin ƙarfe 10 muna cikin gidanmu. Kasa bari na yi mu shiga tare, na bazama da gudu na yi cikin gidan ina ƙwalawa su Daddy kira. A ƙofar falo muka ci karo da su, nan na haɗa su duka su biyun na rungume a jikina. Sai lokacin na san ashe ba ƙaramar kewar su na yi ba, har da 'yan guntun hawaye na. Sai da muka gama murnar ganin juna sannan muka ƙarasa cikin falo. Daddy ya fita suka gaisa da Abbu, wanda ya ce zai je ya dawo da yamma mu tafi ya tafi bayan ya sauke tulin tsaraba da na yo musu daga sassa-sassa.